Bismillahirrahmanirrahim. Amal, babi na 8.
Suka rantse nashi ne, kuma tana haihuwa za su ɗaura masa aure. Tsanar Balaraba sosai ya ji saboda a kanta an zubar masa da mutunci da 'ya'yansa wanda har sun yi aure a lokacin. Domin ba ƙaramin mutum ba ne dama, kuma yana da 'ya'ya sama da 20. Mata kuwa ya yi aure har takwas, amma yanzu da biyu ne a gidan. Haka ya lallaɓa Balaraba ba tare da ta san menene zai yi ba. Ya kawo mata magani cikin dabara. Kuma sai da ya tabbatar ta sha sannan ya faɗa mata na zubar da ciki ne. Ta shiga tashin hankali sosai domin ba ta yi tunanin zai yi wannan rashin imanin ba. Ta ci baƙar wahala don kwana ta yi tana bleeding. Daga ƙarshe aka ɗauke ta aka kai asibiti. Satin ta 2 tana jinya, dakta ya tabbatar masa da cewa abortion aka yi, amma bai karɓi cikin ba domin ya yi ƙwari. Tun daga wannan lokacin dangin mamanta suka ɗauke ta zuwa Nijar. Dama dangin baban ba yi suke da ita ba. A can ta haihu, kuma gab da za ta haihu Allah ya yi wa mahaifiyarta rasuwa. Ko bayan nan 'yan uwan ba su yi ƙasa a gwiwa ba, haka iyayen Kabiru ma ba su hana ba. Haka aka yi auren su bayan ta haihu da kwana 2. Gidansa a Tudun Wada yake, ana kiransa da gidan yawa tsabar yawan 'ya'ya. Domin Amal ita ce ta 22. Mama da kanta ta zaɓar mata suna Amalul Islam. Baba kuwa ya wafantar da ita, kuma ya ƙudiri niyyar wulaƙanta ta da 'yar tata. A cikin wannan ƙuncin ta haifi Rahina, lokacin Amal na shekara 4 a duniya. Amal sam bata samu gata ba daga mahaifinta, kullum cikin kyararta yake, hatta ita Rahina ba ta samun sassauci daga gare shi, domin kuwa laifin Amal da Mama ya shafe ta. Mama kuwa haƙuri kawai take domin idan ta bar gidan bata san ina ta dosa ba. Da ƙyar suka yi karatun secondary shi ma don mama ta jajirce, ita ce wankau ita ce saide-saide, a haka ta ƙuƙuta suka yi makarantar gwamnati. Mahir kuwa tun suna yara suka taso anguwa ɗaya, kuma tun tana ƙarama yake tare mata faɗa yana son ta tun yarinta, tun kafin su san menene so. Lokaci ɗaya suka shiga secondary school kuwa, shi a Excel ya karatu, ita kuma a makarantar gwamnati. Ba ma Amal ba, gaba ɗaya yaran gidan sun yi makarantun gwamnati ne, kuma matan suna gamawa yake aurar da su, hatta mazan babu wanda ya zurfin karatu. Shi yasa kaf 'ya'yan shi babu mai wani kuɗi, masu aikin gwamnatin ma da difloma suka dogara. Baya gudun zagi da abin kunya muddin zai samu biyan buƙatarsa. Mahir ya yi ɗawainiya da Amal sosai, domin daga makarantarsu zai taho makarantar su Amal ya kawo mata abinci ko kuɗin break tun suna Tudun Wada, kafin su koma Malali. Mama kuma ta samu cutar paralysis, wata rana ta fito daga banɗaki, kawai ta zame ta faɗi. Abu kamar wasa dai sai gashi tsawon shekara 6 tana kwance a haka. Sun je asibiti an faɗa musu kuɗin da ko kwatankwacinsa ba su taɓa gani ba. Ci gaban labari. Yana zaune ya yi shiru, duniya babu abin da ke masa daɗi. Rahina ce ta ɗan yi gyaran murya ta ce, "Yaya Mahir." Kallon ta yi ba tare da ya amsa ta ba. "Me zai hana mu yi auren contract da kai saboda samun mafita?" "Auren contract?" ya faɗa yana kallon ta cike da mamaki. "A ina kika san auren contract?" "A gurin Adda, tana yawan cewa da ana auren contract a nan da ta yi ko don lafiyar mama. To na ga baba ya dage akan sai ka aure ni kuma ni sai kuma ta yi shiru. Ƙarasa maganar mana. Shiru tai tana kallon ƙasa kafin ta ce, "Ban san abin da zan ce ba ne." Rahina kenan. Mene sunan wanda aka saka muku rana da shi? Habib, amma me yasa ka tambaya? Saboda lokaci yayi da za mu haɗu da shi. Rahina, auren contract ana yi ne idan an rasa mafita ana neman kuɗi. Ni kuma ko nawa ne zan kashe saboda mama. Kuma ba zan iya auren ki ba saboda ina matuƙar ƙaunar Amal. Rahina, ina son Amal, ba zan iya kwatanta yadda nake son ta ba. Shiru tai kafin ta ƙara faɗin. Ban san me yasa baba ya zaɓi ya cutar da mama ba. Na lura sam baya son ta. Ki daina faɗar haka. Shiru tai bata sake cewa komai ba. Za ki bani lambar Habib za mu yi magana da shi. Karɓar wayarsa sai ta saka masa lambar sannan ta miƙa masa. Miƙewa tsaye sannan ya ce, "Zan tafi, anjima zan dawo insha Allahu. A dawo lafiya." Gicci ya ɗan gani, da sauri ya juya ya kalli gurin bai ga komai ba. Ajiyar zuciya ya sauke tare da karanto addu'o'i. Afnan da ke zaune tana wasa da Teddy ya ƙarasa gabanta ya sunkuya yana kallonta. "Za mu tafi ko?" Kallon shi tai tana murmushi ta gyaɗa kai. "Ba inda za ka je da ‘yata." Gaban shi ne ya faɗi ya juyo ya kalli bayan shi. Numfashinsa ne ya fara barazanar ɗaukewa.
Lokacin da ya ga Ilham tsaye da kuma kayan da ta ɓata da su a jikinta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," shine abin da ya ambata da ƙarfinsa. Wani mahaukacin ihu ya ji ta saki. Ya fi mintuna 2 idanuwansa a rufe kafin ya buɗe, bai ga kowa ba. Da sauri ya waiga inda Afnan take, ya ganta kwance ba ta motsi. A kiɗime ya ƙarasa gabanta ya ɗago ta. "Afnan," ya furta yana ɗan shafa kumatunta. Ganin ba ta motsi ya saɓe ta da sauri ya fita. A falo ya tarar da Momi tana kallo, ta aika masa harara. "An ƙara razana ka ko?" "Momi, Afnan ce ta suma." Da sauri ta miƙe tare da ƙarasowa ta karɓi Afnan ɗin. "Ɗauko ruwa a firij," ta faɗa tare da zama ta ɗora Afnan ɗin a cinya. Yana miƙo ruwan ta buɗe ta shafa mata a fuska, sai ta buɗe ido tare da zare su. Babu baƙar ƙwaya ko kaɗan, sai kuma jikinta ya ɗauki karkarwa. Cikin tashin hankali ta kalli Ja'afar ta ce, "Me ka yi mata?" "Babu komai, kawai gani." "Dakata," Momi ta faɗa tana kallon shi cikin tuhuma. "Ja'afar, ko dai ka bayar da Afnan ita ma a saka ta a ƙungiyar asiri?" Jiya ransa ya yi masifar ɓaci. Ya kalli Momi ya ce, "Ban san wace irin rantsuwa zan yi ki yarda da ni ba, amma ni dai na san na faɗi gaskiya ta kuma Ja'afar ban yarda da kai ba. Shi yasa yanzu ba na sakin jiki da kai." Sai kuma ta fashe da kuka. "Yanzu ba wanda yake raɓar mu saboda kai. Ja'afar, baka mun adalci ba." Shi ma kuka ya fara, sai kuma kawai ya miƙe ya bar falon. Har ya zauna a bedroom ɗinsa sai kuma ya tashi ya ɗauki key ya fita. "Momi, ya kamata mu kai Afnan asibiti. Na kira malamina, don haka mu jira ya zo." "Momi, ta yaya zan jira har sai ya zo bayan kina ganin yadda take kakkafewa?" "Oh, wato baka so a kira malam saboda kar ya tona maka asiri ko?" "Momi, ni ban yarda da malaman tsibbu ba." "Ni kake faɗawa haka, Ja'afar?" Bai ce komai ba. Kawai ya saka hannu ya saɓi Afnan. Yana tafiya ya ji tana faɗin, "Insha Allah nan ba da jimawa ba asirinka zai tono. Ni dai na tabbatar kana tare da 'yan ƙungiyar asiri, kuma kai ka bayar da jinin matanka, sha-sha-sha kawai." A mota yana driving hankalinsa a tashe yake, yana tuna irin tijarar da mahaifiyarsa ke masa, har ya ma rasa mafita. Shi ne wallahi mu ƙarasa, ya ji wasu mata na faɗa. Yana ƙoƙarin shiga ciki suka tsayar da shi ta hanyar faɗin, "Ja'afar Abdulsalam, barkanka." "Yauwa," ya faɗa ba tare da ya tsaya ba. "Yallaɓai, ko dai ka zo ɗaukar rahoto ne?" "No, na kawo ɗiyata ne." Ya shige ciki ba tare da ya saurare ta ba. Few minutes later, ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ƙara kallon dakta. "Amma me yasa sometimes take yin haka?" "Mu kanmu likitoci ba mu sani ba, dan da muka duba ba mu ga komai ba. Amma ina tunanin ko dai shafar aljanu ne." "Aljanu?" Mahir ya maimaita. "I, domin mun duba komai nata lafiya lau. Ina ganin ka fara nema mata maganin sammu da na karya sihiri da kuma na mayu." Shiru Ja'afar yayi yana juya maganar kafin ya ce, "Shikenan, na gode da shawararka. Kuma in Allah ya yarda zan nema mata na gargajiya. Allah ya bata lafiya. Yanzu mun saka mata drip, zai ɗan taimaka mata." Yana zaune kan two-seater ya jingina bayan shi da kujerar. Daga kicin ta fito hannunta ɗauke da lemu da cup. Har gabansa ta ƙarasa tare da tsugunnawa har ƙasa. Ta tsiyaye lemun a cup ta miƙa masa. Karɓa yana kallon ta, ita kuma ta tashi ta koma kujerar gefensa ta zauna. Kaɗan ya ƙurfa sannan ya ijiye, ya ɗan kalle ta, "Kamar kina da abin faɗa ko?" Girgiza kai ta yi sannan ta ce, "Babu komai, amma kamar kina da damuwa." Murmushi ta yi sannan ta ce, "A'a." Sai kuma ta fara wasa da yatsun hannunta. "Nur," ya kira sunanta yana kallonta, ita kuma bata kalle shi ba. "Na san bana miki adalci, amma don Allah." Da sauri ta katse shi da faɗin, "Haba Mahir, don Allah kar ka ce komai, ni fa matarka ce, dole in zama mai biyayya a gare ka." Har cikin ransa ya ji daɗin kalamanta, a zuciya ya ce, "Alhamdulillahi, ko babu komai na samu salihar mace mai kuma sanyin hali. Insha Allah zan yi ƙoƙari don ganin ban tauye ta ba, kuma in cika wa Momi buri na ganin jini na bayan raina." Hira suka ɗan taɓa, duk da yana da damuwa amma ya ji daɗin hirar tasu. Dare, ƙarfe 11:30. Yana turo ƙofar ya ga har ta kwanta. Jin an turo ƙofar ne ma ya saka ta buɗe ido tana kallon shi. Sanye yake da jallabiya ya ƙaraso har kan gadon tare da faɗin, "Ba dai kin yi barci ba?"
Murmushi ta a kunyace ta ce, "Na ɗan fara dai." Rungume ta tsamye a jikinsa yana shinshina ta ya ce, "Ta mu kwanta." Kwanciyar dai kasawa aka yi, ya fara kissing ɗinta. Tana mayar masa da martani. Da sauri ya janye jikinsa daga nata. Idanuwanta a lumshe suke, ta yi saurin ƙara damƙosa tare da faɗin, "Baby, ban gaji ba, please Mahir, kar ka tsaya, ka ci gaba." Kallonta yake ransa a ɓace, ya miƙe daga gadon ya faɗa toilet, sai a lokacin ta buɗe ido tare da kwaɓa fuskarta. Ba ta yi ƙoƙarin mai da kaya a jikinta ba, kawai blanket ta ja ta rufe jikin nata. Shi kuma ya jima a toilet yana kai komo, kafin ya yi wankan tsarki ya kuma yi wanka sannan ya fito, yana ɗaure da towel a ƙugu. "Ki tashi ki yi wanka," ya furta ba tare da ya kalle ta ba. "Honey, jikina ba ƙwari fa," ta faɗa cikin shagwaɓa. "Ƙarfasa shi za ki yi, kin san dai ba za ki kwanta da najasa a jikinki ba." Ɗan turo baki ta yi sannan ta ja bedsheet ta rufe jikinta, ta miƙe ta shiga toilet, da ido kawai ya bi ta. Tana fitowa ta ga babu shi. Jikin mirror ta tsaya tare da kallon kanta ta yi murmushi. A ranta ta ce, "Yau dai Mahir ya yi having sex da ni. Dan ma dai bai wani ja lokaci ba, amma na san ko babu komai Mahir ya fara sona." Mayuka ta shafa tare da feshe jikinta da turaruka masu sanyin ƙamshi. Ta buɗe durowan kayanta, ta ɗauki wata yaloluwar riga ta zura. To ina Honey ya nufa? Ta yi tambayar da babu wanda zai ba ta amsa. Fita ta yi ta nufi falo ta ga baya nan, da sauri ta koma ta duba ɗayan bedroom ɗin. Tana murɗe handle ta ji a rufe. Knocking ta yi ta ji babu motsi, ba alamun zai buɗe, duk da dai ta san yana ciki. "Mahir, ka buɗe please, ko na yi laifi ne?" Shiru dai babu amsa har ta gaji da knocking ta juya ta koma bedroom ɗinta. Tana shiga ta zube a gado tare da sauke ajiyar zuciya. Tunanin abin da ya faru tsakaninta da Mahir shi ya yi ta dawo mata a rai. A haka bacci ya yi awon gaba da ita. Washe gari, ƙarfe 9 ta gama haɗa komai a dining wanda za su yi breakfast da shi. Ta koma ɗaki ta yi wanka sannan ta fito. Doguwar riga ta atamfa ta saka, ta yi mata kyau sosai. Tana fitowa ta shiga ɗakin nasa, babu kowa, don haka ta nufi falo. A zaune ta tarar da shi ransa a ɓace sosai, sai da ta ji gabanta ya faɗi. Amma ta dake ta je har gabansa ta tsuguna tare da gaida shi. "Nur," ya kira sunanta da kakkausar murya. "Na'am," ta furta a sanyaye. "Dama kin san wasu mazan kafin ni?" Ɗago kai ta ta kalle shi cike da mamakin furucinsa. "Mahir, wace irin tambaya ce haka? Babu wani ɓoye-ɓoye, ki faɗa min gaskiya, ba wai ki tsaya tambaya ta ba." Ya yi maganar cikin tsawa har sai da ta firgita. "Ki faɗa min na ce." Cikin tsiwa ta ce, "Ni babu namiji da na taɓa sani, kai ma in har baka san mace ba, ta yaya ka san ni ba virgin ba ce? Idan sharri kake son yi min, ni ma ina da abin da zan kare kaina kuma." Bata ƙarasa ba ya wanke ta da wani wawan mari. Ta fi saƙon 5 kanta a ƙasa, hannunta riƙe da kuncinta don marin da ya yi mata ba ƙaramin shigar ta yi ba. Ta ji shi sosai, ta ji zafi da raɗaɗinsa. Ɗagowa ta ranta a ɓace, idanuwanta cike da ƙwalla ta kalle shi. "Mahir, mari na kai akan gaskiyata? Har gaskiya kike da ita, Nur? Na aure ki bisa amincewar Amal da kuma umarnin Mama. Ashe ni ban ma sani ba guntun wani na aura. Dama ko lokacin da Amal ta zaɓa min ke a matsayin wacce zan aura na yi tantama kuma na yi mamaki. Saboda a ranar Amal ta fara ganin ki bata san halinki ba. Sannan kuma ni na san ke kika faɗa mata kina so na. Kika fito mata a fuskar mutanen kirki. Nur, ni dai kawai na aure ki ne saboda Amal da Momi, kuma Amal ma ta fi ƙarfi a kai. Dan da Amal ba ta son ki ko Momi ta dage wallahi ba zan aure ki ba. Nur, ki sani, babu wata rufa-rufar da za ki yi wa ɗa namiji waye da ya zurfi a ilimi. Ni ina namiji, na guje wa zina, na guje wa bin matan banza, amma in auri matar da take haka, ki sani ba matsi ba. Ko mai matsin za ki hiɗiye, muddin namiji ya taɓa shigar ki gurin ba zai taɓa haɗewa ba kamar virgin. Ki sani in har kin taɓa saduwa da wani namijin, to babu matsin da zai matse ki sai dai ya yi miki wani abin. Liƙe, ƙara ni'ima da sauransu. Amma sai dai namiji ya zauna da ke a haka ya yi haƙuri. Wani kuma har sai ya faɗa miki, wani kuwa ba zai faɗa miki ba sai dai ku yi ta rashin zaman lafiya. A times har da zagi. To ki sani ni ba zan taɓa zama da ke ba, ba zan taɓa zama da macen da ba ta da ɗa'a ba.
A fili ta fashe da kuka. Shi kukan nata ma banda ɓacin rai ba abin da ya saka masa. Mahir, ina son ka. Wallahi har cikin raina, don Allah ka yi haƙuri in maka bayani. Bayani? Na me? Wanda zan gamsu ne? To yi bayanin, ina sauraron ki. Ya furta cikin zafin rai. Hawaye ta goge duk da a lokacin wasu ba su daina zubowa ba. Fyaɗe aka min tun ina ƙarama, ta yi maganar cikin dakakkiyar murya. Fyaɗe? Ya maimaita. Amma me yasa baki faɗa min ba? Saboda ina tsoron wannan ranar. Tun kina shekara nawa aka yi miki fyaɗen? Ba zan iya tunawa ba, amma dai ban kai 10 years ba a lokacin, haka mami na ta faɗa min. Ta furta tana sharar hawaye. Nur, ki sani Mahir ba ƙaramin yaro ba ne. Idan fyaɗe aka yi miki, ko da girmanki ne za ki iya faɗa min, ƙaddara na kan kowa. Abu na biyu kuma shine da a ce fyaɗe ne wanda kin kina ƙarama da tuni kin haɗe. Kin gani, zan tafi ofis, kada in dawo in tarar da ke a gidana. Ki tafi gidanku har sai na neme ki. Miƙewa ya fara tafiya, ya yi saurin tashi ta sha gaban shi. Mahir, don girman Allah ka yi haƙuri. Wallahi gaskiya na faɗa ma. Idan ba so kike na tsinka igiyar aurenmu ba, to ki matsa ki bani guri na wuce. Ya yi maganar ransa a matuƙar ɓace. Da sauri ta matsa tana kuka, shi kuma ya wuce abinsa. Yana zaune a bedroom ɗin Momi ya fi mintuna 5 da shigowa, kuma lokacin da ya shigo ɗin ma tana wanka, amma har yanzu bata fito ba. Kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya yi, ƙarfe 11:17 na safe ya gani. Miƙewa tsaye ya yi don ya makara, yana so ya samu ya tafi ofis da wuri. Zan ɗauke hotunan Nur daga ɗakin Momi don kar ta riƙa ganinta tana tuna ta har jininta ya hau, don na lura tana matuƙar ƙaunarta. Ya faɗa sannan ya buɗe side drawer. Photo album ya ɗauko, har zai rufe ya ga letter a ninke an rubuta Mahir. Gabansa ne ya faɗi, ya saka hannu ya ɗauka. Letter da Amal ta bani ce wannan, ya faɗa a zuci, mamaki cike da fuskar shi. Da sauri ya mayar da photo album ɗin, bai ma aikata abin da ya yi niyya ba, letter ɗin kuma da sauri ya tura cikin pocket ɗinsa. Miƙewa ya da sauri ya fita ya koma falo. Zama ya jikinsa gaba ɗaya a sanyaye yake. Me yasa Momi ta ɗauke letter? Kuma ina ta nema amma ta nuna bata ma sani ba. Ji yayi ya ƙagu ta fito domin su gaisa ya tafi, dan ba zai taɓa gigin fara karantawa ta zo ta same shi ba. Aje ɓawon ayabar yayi bayan ya gama sha, sannan ya ƙara saka hannu ya ɗauki wata ya ɓare, sai da ya gutsura sannan ya kalli Rahina. Harara ta kike? Ya faɗa yana kallon ta. Ɗan turo baki tai ta ce, ni ba hararar ka nake ba. To ki ma harare ni ɗin, ai ba kwabanki a cikin wannan ledar. Sirikina ne ya kawo, kuma bari ki ji, shi tuwo har abada sunan shi tuwo, ba zai taɓa canza suna ba. Bata ce komai ba, ya kalli gadon da mama take ya ce, gaskiya Balaraba kin bar daɗi. Da ma tashi kika yi kika bar kwanciyar nan, domin mu kan mun samu gwarzo mai bajinta yana ta hidimta mana. Baba, don girman Allah ka bar maganar nan. Ba zan bari ba, ko za ki dake ni ne? A'a, abin da ta iya furtawa kenan, sannan ta mayar da kanta gefe. Ina Mahiru? Ni ma ban sani ba don rabona da shi tun jiya. Amma ai yau zai zo ko? Baba, ni bani da masaniya. Murmushi ya tare da cewa, yaro man kaza. Wato ke ana nuna miki annabi kina rintsa ido. Rahina ji ta yi baƙin ciki kamar ya kashe ta, ta yi shiru ta ƙyale shi kawai. Yana shiga bedroom ya kwantar da Afnan a gado, tare da gyara mata kwanciya. Momi da take ta yi masa magana ya ƙi ya amsa, sai a lokacin ta shigo. Magana nake maka amma shine ka share na Ja'afar. Juyowa ya kalle ta ya ce, Momi, dan Allah, dan darajar Annabi da Alƙur'ani, kada ki ci gaba da jifana da munanan kalaman da ba ni da wani masaniya a kai. Ja'afar kenan. To mene yasa baka so a yi maka maganar da ta zama dole? Ai gaskiya muke son sani. Ko ka fi son mu yi ta zama a cikin wannan masifar? Duk wata cuta maganinta dole sai an haɗa da ayoyin Allah. Kuma na gayyato malamai za su zo su yi addu'a. Za a yi saukar Alƙur'ani. Sauka har ta nawa za a yi kenan? Zuwan mu gidan nan an yi sauka ya fi a ƙirga. Addu'a ba ta taɓa tafiya a banza. Allah yana tare da mai tawakkali. Shi kenan, na gode, wannan shine ladar haihuwarka da na ko Ja'afar? Ba komai, insha Allahu na fita sabgarka da kai da ‘yarka, domin ba zan riƙa zama ina faɗa kan musamun ba. Allah ya huci zuciyarki. Bata ba shi amsa ba ta wuce rai a ɓace. Yana latsa wayar shi sai ga ta ta fito falon.
Mahir, kai ne da safe haka? To mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.